Idan kuma muka yi duba da hankali da basira kenan a ilmance a wannan abin da ya gabata kenan, magana Ummu Salamata radiyallahu ta'ala anha, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare ta, ga zai ga abin da ta faɗi ga Abdurrahman bin Auf. Mi ta ce ma Abdurrahman bin Auf? Ummu Salama, Allah yarda da ita: Anfiq fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ciyar, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashabi man la yarani ba'da an ufariqahu, daga sahabbaina akwai wanda ba zai kuma gani na ba bayan mun rabu. Wa qawluha, da faɗin ta li Umar radiyallahu anhum, ga Sayyidina Umar kenan, tace masa walan ubarra ba'daka ahadan, ka tambaye ni kai mun naci wai shin ba kai a cikin rundunar fi'atul bagiya? Na ce maka ba kai, amma daga kai kuma kan wani ya ƙara tambaya ta. Haka ta gaya ma Umaru bin Khattab, ta ce daga kai ba zan ƙara kuɓutar da wani ba. Summa mawaqifuha fi ta'yid amirul mu'minin al-karrar, muga irin matsayin da ta tsaya kuma wajen dafa wa imamuna Ali bin Abi Talib. Wa hasu bi zikiri ba'da ma sahha minha ala sababil misal, mu ɗauko misali abin da ya inganta ta faɗa. Qaulaha radiyallahu anha, faɗin ta yarda Allah ta tabbata a gare ta, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, tace na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa aliyyun ma alqur'ana wal qur'ana ma aliyyun la tarqana hatta yarda alayhi al-hawl. Tace Ali yana tare da Alkur'ani, Kur'ani yana tare da Ali, ba za su rabu ba sai sun zo inda nake a tabiki. Wannan hadisi yana cikin Asagir Mu'jam kenan na 1 255 da Ausadu 4878 da Alkabir na 27 safaha shafi 329. Anha, daga ita Ummu Salamata radiyallahu anha, qalat, taqulu, tana cewa qala aliyun alal haqq man ittaba'ahu ittaba'ul haqqa wa man tarakahu taraka al haqqa ahadun ma'hulun qabla yawmihi hadha. Tace Ali yana kan gaskiya, wanda ya bi Ali ya bi gaskiya, wanda ya bar Ali ya bar gaskiya, alƙawali ne da aka yi masa kahin yau. Tambaya ga 'yan maja, to waye masa alƙawalin? Ga abin da uwar mumune ta ce. Don haka ba wai magana cewa walkafa a yi shiru, duk wanda kuka ji yana walkafa a wannan lamarin wallahi munafurtar annabi yake yi. Wannan wace ce take wannan maganganun? Na Ummu Salma. Nana Ummu Salma innan Ummul mu'minina muke kiranta, matar annabin mu ce. Shin ba mu yarda ba da ita ne ko ita ma shi'a ce? Tambaya ce. In ita ma shi'a ce ku gaya mana sai mu aje maganganun nan. Maganganun nan sun fito daga sahabbai wanda ba adadi, sun yaɗu da yawa a cikin sahabbai wannan maganganun kuma sahabbai da yawa suna faɗin su. Yawwa, don haka in duka wannan sahabban masu faɗin su ɗiyan shi'a ne sai ku faɗa mana. Nan dai duk littattafan ahal sunna ne muke karantarwa. Wanzur tahrijal hadis, sannan kuma ku daɗa duba tahrijin wannan hadisi a Majma'uz Zawa'id na 9, a duba shafi 129, a duba da hadisi na 14768. Kun ga tahrijin wannan hadisi, babu ɗan shi'a ko ɗaya, malaman ahali sunna ne suka bi hadisin suka duba suka ce ya tabbata an faɗi daga uwar mumunai, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma idan muka ɗauko maganar abokiyar zamanta uwanmu na Maimunata al-Hilaliyya allazi akhrajahu Tabarani, wanda shi kuma an same shi cikin Alkabir na Dabarani juz'i na 23 shafi na 9 zuwa na 10, hadisin Jurayyi ɗan Samira.
Shi ne na 14769. A duba taharijinsa cikin Majma'u na 9, shafi 129, inda ƙauna hanahu fi lihatul hadis, faɗin ta ga Jurayyi ɗan Samura, Allah yarda da ita, fanhaq bihi, yi maza ka risku da Ali, fa wallahi, na rantse maka da Allah, ma zalla wa ma zalla bihi, bai taɓa ɓata ba, ba a taɓa ɓata ba da shi. Hatta qalat ha salasan, sai da ta maimaita masa so uku, wallahi bai taɓa ɓata ba, ba a taɓa ɓata ba da shi, wallahi bai taɓa ɓata ba, ba a taɓa ɓata ba da shi. Haza fadalin kuma Nana Ummu Salma ko Nana Maimunatu Alhilaliya, dukansu in sun yi magana wa'annan, to kamar Nana Aisha ta faɗi ne. Yawwa, da me ake ƙaddara Nana Aisha? A ce ita matar manzan Allah ce, to wa'annan ma, alhamdulillah, to wa'annan ma matan manzan Allah ne. Yawwa, sabon ku da ji an ce Nana Aisha yau da gobe, yau da gobe, su ba a faɗa su. To abin da yasa ba a faɗa su, dan suna rawaita irin wannan hadisin ne na falalar Imam na Ali bin Abi Talib, shi yasa kuka ji an ɓoye ambatansu. Amma da su da Nana Aisha duk ɗaya ne, duk yarda Allah su tabbata a gare su, duk uwayenmu ne. In kai musu rashin kumiya kamar ka mata ne. Yawwa, in kai musu rashin kumiya kamar ka mata ne. Dukansu matan manzan Allah ne, dukansu yarda Allah ta tabbata a gare su. Wannan shine haƙiƙanin magana. Maganar su ɗaya take da maganarta, maganarta kamar maganar ta ce. Yawwa, kowa da annabi ne yake raɓa ya samu daraja. Ga Abu Lahab wan baban ma'aiki ne, da bai bi annabi ba yana a ina? A sallah sai ka karanta, to ka la'ance shi ma kuma Allah ya baka lada. Tabbati da Abi Lahabin wa tab, akwai shi a Alkur'ani. Da haka da a ce Nana Aisha ta ce, da a ce Nana Maimuna ta ce, da a ce Nana Ummu Salma ta ce, da a ce Nana Safiya ta ce, duk magana ɗaya ce. Ya ishe ka ka san haka. Sayyidina Umar da kanshi yana zuwa tuntuɓar su, ba ni a cikin rundunar Fatul Bagiya, sai sun ce babu shi, sannan hankalinsa ya kwanta. Don haka in ka rena magana, ka kalli manya ya suka kalle ta. Yawwa, haza fadalin alin ruwayatin lati inda Ahmad, ballantana ruwayoyin da suka zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, juz'i na 6, shafi na 323, da isnadi shi ma kakkarfa ingantacce. A duba tahrijin sa a Majma'u na 9, shafi 123, hadisi na 14740, daga Nana Ummu Salma, yarda Allah ta tabbata a gare ta, da abin da ta faɗa ma Abu Abdullahi Aljadali, hadisi na 14741, da hadisin Ɗabarani na 2727 daga Abi Kasir. Ka kuma duba na 2758 na Maula Abi Umayyata Aliyun ibn Abi Talhata al-Umawi. Hakimu ma ya kamo shi, idan aka diba za a gani.